شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da nawa kenan ga wata yau? 14? Na 14 ga watan Safar a wannan shekara ta 1420 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 29 ga watan 5 shekara ta 1999, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Idan ba manta ba muna cikin babu sabari. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم. An karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ma yazalu bala'u bil mu'mini wal mu'minati, jarraba ba za ta gushe ba dangane da mummuni namiji ko mace, fi nafsihi, a jarrabe shi cikin karan kansa kamar rashin lafiya, kamar talauci, wa waladihi, ko a jarrabe shi cikin ɗansa, rashin ɗan ko cutar ɗan ko wani abu ya gallabi ɗan, wa malihi, ko cikin dukiyarsa ya rinka samun hasara ko kare tattalin arziki. Mummuni mace ko namiji ba zai gushe ba sai an jarrabe shi cikin waɗannan, ɗaya daga cikin waɗannan ko cikin duka. Wani jarrabar kansa kawai za ta shafa, wani dukiyarsa, wani ɗansa, wani kuma duka Allah zai jarrabe shi. Ba zai gushe ba jarraba ta zo masa a ɗaya daga cikin ɓangarorin nan, ta zo ta wuce, hatta yalqa Allah ta'ala wa ma alaihi khati'atu, har sai ya gamu da Allah gobe tashin kiyama ba zunubi ko ɗaya ta tare shi. Jarrabawa da ake masa ta rayuwa ta riga ta kakkaɗe zunubinsa. Yau wannan musiba ta zo ka jure, Allah ya kankare ma zunubi. Gobe wancan ta zo ka jure, Allah ya kankare maka zunubi. Jibi haka, gata haka, har ka ga cewa Ubangiji ta Allah ya kankare maka zunubin ka gaba ɗaya. Jarraba ta dukiya ko ta ɗa ko ta karan kanka, kai a jarrabe ka da wani abu. To da haka sai ake buƙatar juriya game da bawa, dan ka tuna rayuwar gaba ɗaya jarraba ce, kuma baka yi sa kauce mata ba. Allah zai khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ubangiji ya halicci mutuwa da rayuwa ƙarshe kuma dan ya jarrabe ku a bayyanar da su wane ne daga cikin ku suka fi ayyuka masu kyau. Ba wai suwa suka fi ayyuka masu yawa ba, ba yawa ake izina da shi ba, ayyuka masu kyau. Aiki mai kyau ko shine wanda ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya rawaito shi, ya ce hadisi ne hasan kuma sahih. To dan me zai ce hasan kuma ya ce sahih, tare da cewa hadisi hasan ya sha bamban da hadisi sahih? Shi hadisi sahih shine dukkan hadisin da ya tara sharuɗa guda biyar. Sharaɗi na farko, ittisalus sanadi, sanadinsa ya zanto ya haɗu da juna, wani ya ji daga wani, tabbas wani ya ji daga wani, lalle ilalla wani ya ji daga wani, tun daga na farko har zuwa manzon Allah. An samu ittisalus sanad. An gane ko? Na biyu kuma al'adala, kowanne daga cikinsu ya zonto yana da adala. Menene adala kuma? Sai suka ce malakatun tahmilu sahibaha ala mulazamati taqwa wal muru'a. Wato wata siffa ce da ke sa mai ita ya rinka lazuntar taqwa, ya rinka lazuntar abin da ke tsaron mutunci. Menene taqwa? Yi na yi bari na bari. Menene tsaron mutunci? Abu ko halal ne, in ya san abin zai zubar masa da mutunci ba zai ba. An gane ku? Yanzu misali, mutum ya tsaya bakin titi ya bawali, amma ya saki rigarsa daidai yadda lokacin da ya tsuguna rigarsa ta suturce shi, ba wanda ya ga al'auransa, ya suturce kansa. Amma duk wanda ya wuce a titi ga wanda sai ya tsuguna yana bawali. Yanzu wannan ya aikata haramun? Bai aikata haramun ba, amma abin da ya dace da mutunci? Bai dace da mutunci ba.
To duk masu mutunci ba su haka. Duk wanda ya san ya kamata baya haka, sai nisanci irin wannan. An gane da kyau? Wannan fa muna magana idan ya tsaya inda ba wanda ya ga al'aurarsa. Ka duba yanzu yadda mutane suke a kasuwanni ko ma'aikatunmu, dan Allah za a ga mutum magidanci ya tsaya a bakin titi ya yage al'auransa ana gani, yana bawali, wani wani bayan gida, wani ma yana fitsari yana shan rake, ba abin da ya masa zafi. Bai ba san me yake, bai san mutunci, bai san ya kamata ba. Kuma dattijo ne har da mata da yaya, kila har yarsa tana gidan aure. Dan girman Allah baya jin mutunci, baya jin ya kamata cewa baya jin kunya a ce sirikinsa zo wucewa ya ga sirikinsa ce yana fitsari a bakin titi ko yana shan rake. Ai sirikin kai ganka kana shan rake ma akwai kunya ce. Shan rake ganka a bakin titi. Ya ka tsare mai wake da shinkafa bakin titi ma akwai rashin mutunci a ciki. In dai an san ya kamata, an san yadda ya dace. Kai ga ka tsaya bakin titi ka haka ka zagi tsire nawa nawa ka cizga haka a bakin titi. Wallahi duk bai kamata ba, amma sai ga mutane suna yi. Duk bai kamata ba. Ba a cewa haramun ne mutum ya wannan, amma abin da ke rage mutunci. Mutum na ganin ka da kima kawai sai ganka da tsire a gona rake a kan titi kana sha, wani mutunci kuma zai gani? Duk sai ji ka sa shi ya damu, ka sa shi cikin matsatsi. To duk sai mutum ya kare kansa daga wannan. To ballantana wanda zai saki al'aurarsa a waje. To kaga ita taqawa tana sa mutum ya lizinci yi na yi bari na bari, sannan kuma mutum ya lizinci dukkan abu wanda yake zai tabbatar da mutunci, ko da asalin abin ba haramun ba ne ba. An gane ku? Ko da asalin abin ba haramun ba ne ba. Yanzu daga nan gurin idan na tuɓe hulata na yi tafiya daga nan a ƙasa har sabon gari, ba wanda zai ce na aikata haramun, na ci karo da wata aya ta Qur'ani ko hadisi. Amma a matsayina na mai wa mutane limancin juma'a ko na kamsa salawat, har kawai a ganin na cire kaina ba hula daga nan na tafi har sabon gari a ƙasa, kaga ai ba mutunci. To kaga wannan abu zai rushe mutunci, da haka mutum ba zai ba. Duk wanda ake ganin mutuncinsa kuma bai dace kuma yi wannan ba.
Su malam ko lafiya?
Eh?
Malam ko lafiya?
Da haka ya kamata dai kowane musulmi mace ko namiji abin da ake so ya rinka yin abin da zai tsare mutuncinsa, ko da abu ba haramun ba ne, ballantana ko abu da ya zama haramun. Yanzu yan kasuwa irin wannan masu fitsari bakin titi ko duk inda suka ga dama, dan Allah da mai wannan rumfar da mai wancan da mai wancan a samu rumfa 10 su haɗa kuɗi mana su kama shago guda sai su mayar da shi ban ɗaki, su ja famfo, su sa ki, su sa makulli da kansu, wanda shagon su ke kusa da wajen a bar masa makulli ɗaya, sannan mai bi masa, sannan mai bi masa. Cikin su duk wanda yake buƙata zo da ita makulli ya buɗe, ga ruwa a ciki, ga sutura, ya je duk abin da zai yi, ya gama biyan bukatansa ya alwala ya fito. Da Allah bai fi mutunci ba, bai fi tabbatar da kiwon lafiya ba a gari, bai fi tsaron lafiya ba, bai fi komai ba. Ai in gwamnati ma ta san abin da take, gwamnati ce ta musulunci ko ta waɗanda suka san ya kamata, ya kamata su tilasta 'yan kasuwa su yi haka. Duk inda aka ƙirga shago 10 a ce to na 11 ban ɗaki. Duk inda aka ƙirga shago 10 na 11 ban ɗaki ne. Amma ina ne za a zo a yi shaguna wajen 100 ba ban ɗaki ko ɗaya. Can gurin sai a je a yi wani gidan wanka, kaga mutum 5 suna layi gidan wajen shiga ba haya, mutum 10 suna layi. Wannan ya fito, wannan yana jin wannan, ba mutunci, ba tsafta, ba sanin ya kamata. Sai duniyar mu kasa jin daɗinta, kuma a lahira aikin da muke ba na lada ba ne wannan shirma. Dan ya saba hatta koyarwar addini. Kana ban daki wani ya tsare ƙofar daga waje yana jinka, duk abin da kake yana ji, ina mutunci cikin wannan? Wani lokacin a cakuɗin maza da mata, wani haka dai gashi. Ga kazanta, ga yaɗuwar cuta, ga dai dukkan abubuwa makamantan waɗannan. Ya kamata musulmi ko gwamnati ba ce sai su yi wasu musulmai su bayar da wani samfuri. Samfuri. Ko gida ne zan yi ne a ce ni zan yi wannan wuri na haya, duk shaguna ne zan yi, to ya kamata in ware wadatattun banɗakuna. Su waɗanda za su kama haya wajen ya kasance su gudanar da banɗakunan su da kansu, tun za su yi amfani da su. To amma motar ka za ka yi fakin ɗinta bakin kasuwar sabon gari ko kasuwar abin nan, ko wace kasuwa ce, kafin ka shiga kasuwa ka fito an yi maka fitsari a jikin mota, duk an fitsare ma, duk inda za ka shiga motar ma ka rasa yadda za ka yi. Kana tafiya motar ka duk sun sa motar duk sun kashe ma taya da fitsari, kana tafiya ta yi bindiga dan girman Allah. Allah ya tsare mu. Wa ibn Abbas radiyallahu anhu qala, ya ce hadisi sahihi ne ko ma'ana ya tara sharuɗa guda nawa? Biyar. Ga al'adala, ga kuma ittisalus sanad. Mun faɗa adala, mun faɗi ittisalus sanad. Sharadi na uku shine tamamu dabt, cikakkiyar dabt. Abinda ake nufi da dabt shine kiyaye abu. To kiyayewa wurin su iri biyu ce, ko kiyayewa ta fuskar ƙarfin harda, ko kiyayewa ta fuskar rubutu. Wannan da ƙarfin harda da duk abin da aka faɗa shi kenan.
Kamar irin su Qatada bin Amr Dausi yake cewa ban taɓa cewa malamin hadisi maimaita mai kace ɗazu, ya ce duk abin da ya faɗa na riƙe. Yace wa ma katabtu sauda a fi bayda a qattu, tunda nake ban taɓa rubuta baki cikin fari ba, digon tawada cikin farar takarda ban taɓa yi ba. Yace wa ma sami'at uzuna ya shay'an illa wa'ahu qalbi, da dai kunnuwa na ba su taɓa sauraron wata kalma face zuciyata ta haddace. Ga irin su Imamu Shafi'i, wani ya rubuto hadisi wajen wani malami, Imamu Shafi'i bai samu zuwa wajen wannan malamin ba, sai je na karɓa ce ba na aran takardun kamar in kufa, sai ba shi ce ai ba ni da lokaci, kai dai ba gashi ka dan duba. Sai karɓa yana duba ya ce ba ni da ce sauri dan Allah ya haƙuri, ba ni ina duba haka bar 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 da aka ma ba shi. Yace ba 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 lokaci, ce na riga na haddace. Magana ta kare. Sun kai matuƙa wajen har da irin sai Imam Bukhari, irin sai Imam Ahmad bin Hanbal. Ka duba Musnad na Imam Ahmad wajen hadisi 40,000 duk da ka aka haddace da sanadinsa da komai, haddasana haddasana har zuwa manzon Allah. Kwakwalwarsa ta fi ƙarfin kwamfuta. To irin wannan shine hafizu sadar ko dabitu sadar, wanda ya haddace abu da zuciya. Akwai wanda ya san ba da ƙarfin harda, amma zai je wurin malami ɗai ɗai, duk abin da aka faɗa yana rubutawa. Malami na faɗin hadisi na rubutawa. Bayan an ƙare zo ya sake maimaita ya ce malam ga abin da na rubuta ka ji ko na daidai, ya ji eh daidai ne abin da ya rubuta. To yana tsare da littafinsa, yayin da duk zai ba da hadisi sai ɗauko exercise ɗin sai buɗe ya karanta mutane. To wannan ma mahaddaci ne a wurin malaman hadisi. An gane ko? Sharadi na gaba shine adamu shuzuz, hadisi zanto ba shazi ba. Shazi ko mukhalafatu thiqa li thiqati aw al-awsaq, wato shine amintacce ya saba wa amintattu. Ga waɗannan dukkan su gwarazan mahaddata ne masu adalci, mutum biyar shida sun ruwaito hadisi sun ce annabi ya ce kaza, sai wannan na bakwai shi kuma ya kawo kishiyar abin da suka ce. To sai mu ce nasu shi aka fi tsammanin gaskiya sama da naka, tunda kai ɗaya ne su bakwai. Ba yanda za a yi mutum bakwai su yi tarayya akan kuskure, ɗaya ya tsira a ce shi kaɗai ya daidai, gashi ko ajin su ɗaya wajen harda. An gane ko? Ko ya ɗara su da kaɗan amma sun fi shi yawa. An gane ko? Ko ma kila ce sun fi shi, ballantana kuma ce sun fi shi, ai ba magana. An gane da kyau? To sai kuma adamul illa. To wannan sharuɗa guda biyar su ne hadisi sahihi. Idan ka zo hadisi hasan, su ma sharuɗan da duk biyar ne. Bambanci wajen hadisi sahih za a ce tamamu dabti, wannan kuma za a ce khafifu dabti. Wato shi hadisi hasan marwaitansa suna da harda amma bata kai kwari irin na marwaitan hadisi sahihi ba. Shine kawai bambancin su. Dan haka wannan tunda cikakke harda gare su sai a ce hadisi sahihi, wannan ko tunda hadda su sama sama ce sai a ce hadisi hasan. Kowanne dai ana hujja da shi, sai dai wannan ya fi wannan ƙarfi. To yaya lokaci ɗaya za a ce hadisi hasanun sahihun a lokaci guda? Ya zanto an siffanta shi da daraja ta sama da kuma daraja ta ƙasa, wanda dole sai dai ya zama ɗaya amma ba zai zama guda biyu ba lokaci guda. To yaya za a ba da ansa? Sai waɗansu malaman suke cewa in ka ji Imamu Tirmidhi ya ce haka, mai yiwa hadisin yana da sanadi guda biyu, hanya guda biyu. Wannan hanyar idan an bi darajar marwaita hadisin makwararta shine hasan, idan an bi wannan su kuma sun kai sahihun. To ya samu hadisin ta hanyoyi guda biyu, sanadin ɗaya sahihun, sanadin ɗaya hasan. To sai ya ce hasanun sahihun. Asalin zance hasanun wa sahihun, yani hasanun bi isnadin wa sahihun bi isnadin akhar. To saboda yawan faɗin maganar sai aka sarayar da wawun ɗin tsakiya, sai aka ce hasanun sahihun ba tare da an ce hasanun wa sahihun. Haka waɗansu malaman suka ce. Waɗansu kuma suka ce a'a, idan ka ga wannan malamai ne suka yi saɓani, waɗansu malaman sun ce sahihi ne, waɗansu sun ce hasan ne, sai ya kawo mana maganganun su biyan gaba ɗaya. Waɗansu kuma suka ce a'a, idan ka ga an faɗi wannan hasanun sahihun, to ai shi hadisi hasan matattakala ce ta ƙasa, hadisi sahihi matattakala ce ta nawa? Ta sama. Babu yadda za a yi kaje ta biyu sai ka wuce da ta farko kenan. To amma dai waɗancan maganganun guda biyu sun fi ƙarfi. Wannan duk yana fata saboda ɗalibai waɗanda suke karanta mustalah ko da wani zai tambaye su. قال حديث حسن صحيح. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قدم عيينة بن حصن فنزل على ابن أخيه الحر بن قيس، وكان من النفر الذين يدنيهم عمر رضي الله عنه، وكان القراء أصحاب مجلس عمر رضي الله عنه ومشاورته كهولا كانوا أو شبانا. فقال عيينة لابن أخيه: يا ابن أخي، لك وجه عند هذا الأمير.
فاستأذن لي عليه. فاستأذن فأذن له عمر. فلما دخل قال: هي يا ابن الخطاب، فوالله ما تعطينا الجزل ولا تحكم فينا بالعدل. فغضب عمر رضي الله عنه حتى هم أن يوقع به، فقال له الحر: يا أمير المؤمنين، إن الله تعالى قال لنبيه صلى الله عليه وآله وسلم: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين، وإن هذا من الجاهلين. والله ما جاوزها عمر حين تلاها، وكان وقافا عند كتاب الله تعالى. رواه البخاري. قال ابن عباس. To bambancin nuska ne kenan. Wani kofin akwai wannan qala ibn Abbas, a wani kofin babu. An karbo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare ta a gare shi. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce qadima Uyayna ibn Hisn, Uyayna ibn Hisn al-Fazari ya zo, fa nazala ala ibn akhihi, sai ya sauka wurin dan dan uwansa, ko kamar dan uwansa kenan ko dan kaninsa. Wannan dan dan uwansa shine Al-Hurr ibn Qais sunansa kenan. Wato kenan wannan ya nuna Uyayna ibn Hisn bako ne a Madina, bako ne shi ya zo. Da ya zo sai ya sauka wurin wani dan uwansa ko dan kaninsa. Wa kana min an-nafar alladhina yudnihim Umar radiyallahu ta'ala an. Abdullahi da Abu zai ce shi wannan Al-Hurr bin Qais din wanda aka sauka wajensa, wa kana ya kasance min an-nafar alladhina yudnihim Umar, cikin tawagar mutanen da Umar ke kusantar da su, yana cikin yan cabinet na Umar dan Khattab. An gane ku? Idan an ce annafaru, adadin mutanen da ya fara daga 3 zuwa 9, waɗansu sun ce har zuwa 10, amma kar ya wuce 10. Duk adadin da bai wuce 10 ba, to shi da ake kira mai annafar kenan. Wato akwai waɗansu mutane da Umar ya sa su 'yan majalisar sa kamar mutum 10 ko 9, cikinsu akwai Al-Hurr bin Qais. Wa kana al-qurra'u ashaba majlis Umar, ashaba majlis Umar. Wato shi Abdullahi da Abbas ya ce su makaranta Alqur'ani dama su ne ma'abuta majalisin Umar dan Khattab. Wato wannan ya nuna Al-Hurr bin Qais yana cikin zaratan mahaddata Qur'ani, ba kuma wanda suka yi harda kadai ba, wanda sun san abin da suke karantawa, sun san Qur'anin tilawatan wa tafsiran, ta fuskar tilawa ta fuskar tafsirin sa. Wa mushawaratihi, su ne ma'abuta shawaran Umar. Kuhulan kanu aw shubbana, shin sun zanto dattijai ko samari? Shi dai ba ruwansa. In kana so ka zama dan majalisar sa, takardar shaida shine ka zanto kana cikin dakka masana Qur'ani, gawutattun hafizai wanda sun san Qur'ani din, sun san ma'anarsa. Shikenan wannan ya riga ya yi qualifying ɗinka ka zanto dan majalisar Umar dan Khattab. Saurayi ne kai, baka taɓa yin aure ba, a dattijo ne ɗan shekara 60 tukun nan ba shi ya dame shi ba, kai dai ka zama hafizin Qur'ani. Fa qala Uyayna li ibn akhi, sai Uyayna bakon nan da ya zo sai ya faɗa ma dan dan uwansa ɗin nan Al-Hurr bin Qais, ya ce ya ibn akhi, ya kai dan dan uwana, laka wajhun inda hadha al-amir, kana da martaba da matsayi a wurin wannan shugaban, shine Umar dan Khattab. Fastazil li alayhi, nema min izini, ka nema min appointment, ina so in gan shi. Fasta'zana, yake cewa sai ko Al-Hurr bin Qais ya nemi izini. Fa azana lahu Umar. Umar ya ce ah to ya zo mana ba komai, ya zo ya faɗi mai ke tafi tare da shi. Falamma dakhala, yayin da ya shiga, kala sai ya ce hi ibn al-Khattab. Hi ha babba da kasra, ya ara ɗin kuma ɗaure gare ta, ba za ka ce ba hiya, sai ma'ana ta canja. Hi ibn al-Khattab, ita hi din kalma ce da ake amfani da ita don zargin mutum, kamar ka ce ka ji tsoron Allah ya kai dan Khattab, ka kiyaye duniya ya kai dan Khattab, ka kiyaye haƙƙin ta. Wato dai ya shigo zai masa jafa'i kenan. Hi ibn al-Khattab, ashe ya nemi shigowa fada ne don ya faɗi magana mai kaushi. Yace ka ji tsoron Allah ya kai dan Khattab, fa wallahi ma tutina al-jazla, wallahi in ka tashi ba da rabo baka babu da kauri, wala tahkumu fina bil adli, ko baka adalci. Gashi kai ne amirul mu'minina. Ka ji fadan Allah, wani mutum da ya taso daga ƙauyensa, daga karkararsa, ya shigo cikin gari, ya zo sama amirul mu'minina ke faɗa masa duk abin da ya ga dama. Fa ghadiba Umar radiyallahu anhu, sai Umar dan Khattab ya fushi, hatta hamma an yuqi'a bihi, har sauran kiris ya far masa. Fa qala lahu, sai ya ce da shi, fa qala al-Hurr, sai al-Hurr bin Qais Al-Hurr ya lura da abin da Umar dan Khattab ke ce, ya ga yana cikin fushi kuma ga alama zai ɗauki matakin gaggawa, sai ya ce ya amiral mu'minin, ya kai sarkin mummunai, inna Allah ta'ala qala lin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce da manzon tsira da mace tabbata gare shi, khuzil afwa wa'mur bil urf wa a'rid anil jahilin. Khuzil afwa, kai riko da yin afwa cikin al'amuranka, wa'mur bil urf, kai umarni da kyakkyawan al'amari cikin duk abin da zaka yi umarni, wa a'rid anil jahilin, ka kawar da kai daga wawaye idan sun maka wauta. Aljahilin a nan wawaye kenan. Wa inna hadha min aljahilin, wannan ko yana cikin wawaye. To kaga wannan su ne fadawan arziki kenan. Yanzu da fadawan yanzu ne idan sai ga sarki ya bata da ai kai ma ka san sauran labarin, sai a neme ka a wajen fada kawai, ba da yi magana a kanka ciki. Amma wanda suka ga Amirul Mu'minin ransa ya ɓaci sai suka ce inna Allah ta'ala qala li nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam khudh al-afwa wa'mur bil 'urf wa a'rid 'anil jahilin. Ya karantar da shi wannan aya, ya ce wa inna hadha min al-jahilin, wannan ko yana cikin wawaye. Abdullahi dan Abbas ya ce wallahi ma jawazaha Umar, ya ce Umar bai ƙetare wannan ayar ba ko sai ta kamar hina talaha, lokacin da Hurr bin Qais ya karanta ta, wa kana waqafan inda kitabillah, da mutum ne mai tsayawa inda littafin Allah ya tsayar da shi, shi Umar dan Khattab. Rawahu Bukhari, wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. To kaga wannan hadisi na nuna mana muhimmancin haƙuri, kuma shi ana ba mutum haƙuri, kuma mafificin abin da zaka ba mutum haƙuri da shi shine mai ka jawo masa aya ta Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar dan Khattab ransa ya ɓaci, ai ya linka Al-Hurr bin Qais matsayi da ilimi din da komai. To amma wani lokacin ko da mutum na da ilimi baya hana kuma yayi fushi, da kuma tun da yayi fushi yana buƙatar ko da na kasa da shi ya tunatar da shi ta hanya mai kyau. Kaga bai kawo zancensa ba ko hikimarsa, sai ce ya amiral mu'minin, kaga akwai ladabi, ya kai sarkin mummunai, ko ya Umar bai ce ba, da akwai kaushin zance tsakanin shi da shi. Yace inna Allah ta'ala qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam khudh al-afwa wa amur bil urfi wa arid al jahilin wa inna hadha min al jahilin. Karshen matuƙar wa'azi kenan, gajeren zance amma cike da fa'ida. Kaga nan take sai Umar dan Khattab ya rasu. To kaga haka ake son dukkan ma'abuta shawaranka su zanto ko malamai kai tsaye ko masu kokowar zama malamai. Malamai waɗanda suka karanci addini Qur'ani da hadisi, ko mutanen da kullum ake darasi suna yawan zuwa inda karatu ke, to wannan su ya kamata su zama abokan shawaranka. Kai dan kasuwa ne, kai dan boko ne, ko kai dan siyasa ne, ko ma mai kake, bi iznillahi ta'ala ka riƙe waɗannan a matsayin abokan shawara, ba za ka taɓa ba cikin shawarar da za su baka, musamman in suka zanto ba masu kwaɗayi ba, suka zanto masana ya kamata da za su faɗa ma gaskiya ko ba ka so ko min dacinta, ba waɗanda za su kaikaice ka su ga ina ka nufa ba sai su ja aya ta yi wannan wajen. A ba wannan ba za ka amfana da su ba. Da ko waɗanda suke malamai ne suna da ilimin addini amma kuma suna da wannan tabewar ta yadda ba ruwan su, jira suke su ga yalla bai ko sarki ko Alhaji me yake so, irin abin da kake so shi za a yi. Duk inda ka karkata to nan wajen aya za ta yi ko nan wajen hadisi. Kaga wannan taron ka da shi ba zai amfane ka da komai ba. Yayin da duk malami ke jin tsoron ka, taron ka da shi baya da amfani. Ko kai sarki ne, ko kai attajiri ne, ko kai dan siyasa ne, kan kana da malami amma kuma yana jin tsoron ka, taron sa da kai ba shi da amfani. Wannan ko ba shi ke nuna kana da malami kuma ya zanto baya jin tausayin ka, kuma ya zanto baya ganin mutuncin ka. A wannan ba daidai ba ne ba. Kuma shi addinin musulunci tsaka tsakiya yake, yadda bai kamata ya ji tsoron ka ba, ha ko ba a ce ya ci mutuncin ka ba, ha ko ba a ce ya wulakantar da kai ba. Yan duk wanda ya tasa ka gaban jama'a, ya Alhaji wani mai kaza, ai baka kyauta ba, kayi kaza kayi kaza, wannan nasiha ne ko cin mutunci? Amma Alhaji da Allah ina son ganin ka ko saboda waɗansu bayanai da nake son mu yi. Shi da kanshi ya baka lokaci, ina son ganin ka lokaci kaza, to me zai hana mu haɗu lokaci kaza a wuri kaza? Kuka haɗu, tsammanin sa zaka kawo masa kukanka, duk hankalinsa ya tashi, sai ka ja masa ayoyin Qur'ani da hadisi kan wani abu da kaga yana yi wanda ba daidai ba ko game da karan kansa, cikin lafazi mai kyau, ka nuna masa matuƙar ƙauna kenan. To duk malamin da zai maka haka to yana ƙaunar ka kenan. Amma wanda zai faɗa ma gaban jama'a, to wannan cin mutuncin kai kenan. Wanda kuma a'a ba zai iya faɗa maka ba, tsoron kai ke ji, wannan kuma wato bai masa abin da ke baya da manufa game da ilimin da ya karanta, taron ka da shi ba ta da amfani. To galibi ko attajirai ko yan siyasa ko sarakuna, su abin da suke so malamin da kawai sai da a kira shi a ce to malam ku yi kaza.
Dan Allah ya ina malanta ta take da kima in dai zaka kira wanda ka ce malam ku yi kaza, malam a ce da mutane kaza, malam ai musu wazi akan kaza. Ma'ana shi ban da shi, shi ya hau tudun mun tsira, ya je Sidratul Muntaha, saboda haka sai da yawa waɗansu ai a ce musu kaza. Kaga umarni ke baka, in ka sa abin da kake umarni ke baka kenan, ba shawara ba ce. Domin akwai kimantawa da mutuntawa tsakanin ɗalibi da malaminsa, wanda zai iya cewa ina ganin akwai kaza, akwai kaza, mutane na kaza, inda za a ce kaza da ya, amma ce musu kaza, yi kaza, umarni ne kenan, wannan ba shawara ba ce ba. Wannan dai duk ladabi ne na zaman tare, wanda idan mun yi sai mu samu rayuwa ta sa'ida. Ita rayuwa ta munafunci ita ce ba so. Me yayi rayuwar munafunci? Na san kana yi ba daidai ba, amma in ɓoye, idan kuma na je wurin wani zan faɗa. Kaga wannan bai dace ba. Ha kuma bai dace ba in ci mutuncinka, laifi ne kake, kila mutane ba su sani ba, asirin ƙarfe, in zo in tursasa ka gaban jama'a in ce kayi kaza kayi kaza, in yi inna alhamdulillah a masallaci bayan an gama sallah in nuna ka in ce jama'a gashi na kaza, kuma an ce lalle addinin nasiha, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wannan ai ba nasiha ba ce wannan, kai ma baka yi yadda za a karɓa ba, kai ma ba yi baka yi yadda za a karɓa ba. To idan ko mutum ya maka wauta da jahilci, ka kuma sai ka ɗaukaka matsayinka. Duk wanda ya maka ba daidai bai kamata ka ce sai ka rama ba, sai ka ɗaukaka matsayinka. Shine suka ce zana taqassafihu fala tujibhu wa khairun min ijabatihi sukutu. Ai wanda ya maka wauta to bai kamata ka bashi ansa ba, domin shiru ɗinka ta fi bashi takaici sama da ka bashi ansa. Dai idan ka bashi ansa ko zama ɗaya, ya faɗi magana ta shirme, kai ma ka faɗi shirme, cikin kowa ya fi iya shirme shi za a duba a gani, sai a ɗora shi kan ɗan uwansa. To amma idan yayi shirme kai shiru baka faɗa balantana a me kace, za a ce kaga ya ci mutuncinsa, amma wallahi ya shiru ba Allah na bai ce komai ba. Sai kai ake hikaito labarinka, kai ake ɗaukaka darajarka idan an zo maimaita me ya faru. To ba a san ka maidawa wawa martani da wautar da ya maka. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala innaha satakunu ba'di atharatun wa umurun tunkirunaha. Qalu ya Rasulullah fama ta'muruna? Qala tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abdullahi dan Mas'ud Allah shi kare da a gare shi ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce innaha satakunu ba'di atharatun. Manzon Allah yake ba da labarin lalle satakunu ba'di, zai kasance bayana atharatun, ba bake ne da danniya, athara abu ne naku na ku duka, sai wani ya mai da shi nashi da shi kadai. Annabi ce zai kasance wannan a bayana. Wa umurun tunkiruna, da waɗansu al'amura wanda za ku yi inkarin su, zuciyarku ba za su so ba, za ku gani wajen shugabannin. Kalu sai sahabbai suka ce ya Rasulullah fa mata amurna, da me za ka umarce mu? Mu yi ƙone ƙone, mu yi zanga zanga, mu yi dake dake, mu yi yajin aiki, me kake umarta mu? Qala sai manzo Allah ce tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum, duk haƙƙin da aka dora muku ku bayar. Wa tas'aluna Allah alladhi lakum, naku da aka danne ku nema wurin Allah. La ilaha illallah. Ba zanga zanga, ba yajin aiki, ba ƙone ƙone. Annabi ya san za a yi mana babake ne, za a cuce mu, za a zalunce mu. Sahabbai suka ce da me ka umarce mu? Yace to adduna al-haqqa alladhi alaykum, ko wanda yake kanku ku bayar. Ba an yi da ku za ku je aiki ƙarfe 8 ba, kar ku tashi sai 3:30. Ba an yi da ku kwanaki guda 5 ne na aiki ba a mako? To kowa ya je aiki kwana 5 a mako, kuma duk wanda ya je 8 kada ya fito sai lokacin da aka bashi na break, ƙarfe 1 zuwa 1:30, ko 1 zuwa ƙarfe 2, ko zuwa abin nan, kuma da lokaci ya yi ya koma, kuma kar ya bar ofis sai lokacinsa, kuma duk haƙƙin da yake nashi ne kar ya karɓi kuɗin wanda zai wa hidima, kar ya ce baya motsa fayil daga nan zuwa can sai an bashi kaza, kar ya ce ba zai sa hannu akan fayil ba sai an bashi kaza. To adduna al-haqqa alladhi alaykum, wannan haƙƙin da yake na kanmu mu bayar ba, shi yasa sai shugabanninmu kuma suke zalunta mu. Mu muka yi zalunci kafin haka sai su zalunce mu. Wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dhan bima kanu yaksubun. Allah ce haka muke dora azzalimai akan azzalimai ƴan uwansu saboda abin da suka yi. Shi yasa kullum sai in an samu canjin gwamnati ba a samun canjin system, system din baya canjawa, kawai canjin daga wani zuwa wani ne, amma kulluhum yamshuna ala watiratin wahida, dukkaninsu yamshuna ala khattin wahid, a bisa ga tsari ɗaya suke bi, titi ɗaya, ja ya faɗo ne ja ya ɗauka.
Illa iyaka wannan salon damfararsa daban da na wancan, wannan salon cutarsa daban da na wancan. Ƙarshe idan na ƙasa kuka gyaru, muka gyaru gaba ɗaya, ai ba a ɗauko mana shugaban ƙasa ko gwamna ko shugaban ƙaramar hukuma daga sama a cillo shi a ce ku tafi ga shugaban ƙaramar hukuma. Daga cikinmu ne za a ɗauka. Kuma dan Allah a ce yanzu cikin shekara 10, 15, daga shekara 15 zuwa yanzu, Kano Municipal, ƙaramar hukumar birni da kewaye, shugabannin ƙananan hukumomi nawa ta yi? Na buga misali ne ita domin ka auna ga dukkan sauran shugaban ƙananan hukumomi. Kaga yanzu kowa sai ya yi tunani ba zai iya bayarwa ba saboda yawan su ya kai yawa. To yanzu inda a ce society din akwai mutanen kirki, in wannan ya zo ya cuta, na baya sai zo ya cuta. To amma wannan ya zo ya ba daidai, wannan ya zo ba daidai, wannan ya zo ba daidai ba, wannan ke nuna society din kowa ya ba za a ɗauka. Kila duk cikin 100 da wuya ka samu guda biyu za su tsira su zama mutanen kirki. To ta hanyar haka ko ya za a samu gwamnati ta gari, ya za a samu jami'an gwamnati na gari? Amma idan kowa ya ture, kai mun ji ana zaluntar mu, amma mun ƙi yin zalunci, ko ba mu goyi bayan a yi zalunci ba a daidai inda muke da aiki. Darakta duk na ƙasa da shi ya ƙi yadda su zalunci, shi ma bai ba. Kwamishina duk na ƙasa da shi ya ƙi yadda su zalunci, shi ma bai ba. Duk wani shugaban unit ko shugaban wani ɓangare a ma'aikata na ƙasa da shi bai yadda su zalunci ko yi ba. Idan aka kawo aka ce kwamishinoni an samu guda bakwai ba su yadda sama da sama da faɗi ba, kaddara duk sauran yan damfara ne, ka samu guda huɗu ko biyar zuwa bakwai ba su yadda sama da faɗi ba. Gwamna ya zo zai wata cuwa-cuwa a ma'aikatar ka ce a'a, wanda ya saba ka'ida. Ai kowa ya san aikin gwamnatin, dokar a rubuce take. Ni ba zan yi ba, illa iyaka ko a fasa wannan abu ko kuma ni ba da yadda ta ba. Kuma lalle zan kira taron yan jarida in faɗa musu. Ma'aikatar ƙasa da safiyo ta faɗi haka, ma'aikatar kiwon lafiya ya faɗi haka, kwamishinan ilimi ya faɗi haka, special duties ya faɗi haka, wane ne wane ne, duk su haɗu a samu kwamishinoni guda bakwai su ce mu bai yarda da wannan ba, ya saba ma ka'ida. Za a yanka wani fili a sai a ce a ƙasa da safiyo su ce a yanan gurin ba a tsarin gudanar da gari wannan bai dace ba nan a yi kasuwa, bai dace ba nan a yi shago, mu bai yarda da wannan ba. Nan siki nan siki, yo gwamnan ko ifrit ne shi ya isa gudanar da gwamnati? Wallahi bai isa ba. Duk gwamnan da kaga ya zalunci a jiha, kwamishinoni sun yarda da shi ne, kuma kashi mu raba za a yi. Duk kwamishinan da ya saba da faɗi a ma'aikata, directors ɗinsu sun yarda da shi ne, in suka ƙi yarda bai isa yi ba. Duk wani shugaban karamar hukuma da ya tsiya, dukkan kansiloli sun yarda ne. Kila hakimi ya yarda, kila limamin juma'a na garin ma ya yarda. Wai ta kai lalacewa da shugaban karamar hukuma in yana son ya yi sata asirin sa rufe, idan ya ɗauki nashi sai ya aikawa da limamin juma'a nashi, ya aikawa da hakimi nashi, ya aikawa da DPO nashi, a ofisa na SSS su ma aika masa nashi, kowa aika masa nashi. Kaga ba wanda ya sai ce masa komai kenan. To idan shi ya zama mutumin banza, ya za a yi duk waɗannan sai amincewa kansu zama su kuma kamar shi? Ai sai su ce mu bai yadda ba, ba masu wannan kuɗin na me yi. Akwai wani hakimin da aka bashi firamare guda, ya ce ta mece ce firamare ɗin yayan talaka, da wani matsayi gwamna zai bani ita a wata jiha daga cikin jihohin arewa nan. Firamare guda aka bashi, da ya karɓi wannan firamare ɗin, filayen da gwamnan zai rabar sai Allah ne sai iyakar su. Wani mai mulkin gargajiya ne ya ce ban yadda ba, a faɗa min da wani matsayi za a bani wannan firamare ɗin. Firamare ta yayan talakawa ba. To da duk muka zanto ba mutane na Garba, shi yasa sai a gallaza mana jahilai da mun san ba su da ilimi, kuma su mulke mu kuma su wahalar da mu. Dan irin wanda suka mulke mu a nan ƙasar, irin wanda ya kangare ko a sakandare bai ci komai ba, da ya rasa duk yadda zai yi shiga soja, ana nan wata rana sai ya fito a gwamna. Akwai wanda za a bashi a sanar gwamna daidai lokacin da za a sanar yana mes, yana shan barasa ko yana shaka amulu, sai dai ya gani a NTA a ce ya zama gwamnan jihar kaza. Ko mace ba da ita haka zai tashi tafi. To me yasa haka? Saboda an kasa samun mutane na gari cikin shugabanni, cikin mabiya, cikin talakawa, shi yasa ake gallaza mana wahala. Annabi ya ce dama satakunu ba'di atharatu. In haƙƙin da ke kaina da ke kanka da ke kan kowa muka bayar daidai, wallahi shugaban karamar hukuma ko gwamna kowa bai sai zalunci ba. Ai ba wanda yake zalunci a ƙasar da ya ci shi kaɗai sai ya raba. Tuni wani mummunan shugaba da aka yi baya sunnanta musu. Duk wanda zai sata sai ya ba wani, sai ya ba wani, sai ya ba wani, to shikenan ba wanda zai ce komai. Amma su wanda aka babba su ce ba za mu karɓa ba, daga ina ka samu? Daga albashinka ne ko daga taskar mace ta gwamnati? Wallahi babu yadda za a iya zalunci.
Ku haƙuri yau da dan dumin wazin kenan ko? To aduna al-haqqa allazi alaykum wa tas'aluna Allah allazi lakum, muttafaqun alayhi. Malati wal athratu al infrad bi shay'i amma lahu fihi haqqun. Abinda ake nufi da al'athara a larabce, mutum ya kadaita da abin da yana da haƙƙi a ciki shi da waɗansu, amma ya kadaita da shi shi kadai, ya zama asara ke, wato ba bake ke. Wa an Abi Yahya Usayd bin Hudayr radiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulullah ala tasta'miluni kama ista'malta fulanan wa fulana, faqala innakum satalqawna ba'di atharatan fasbiru hatta talqawni ala al-hawdi, muttafaqun alayhi. Wannan hadisi na Usaid bin Hudayr, Allah shi kare da gare shi, ya ce anna rajulan min al-ansari, wani mutum cikin lansarawa, mutanen Madina kenan, wani mutum cikin mutanen Madina ya zo kala ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ala tastamiluni, shin ba za ka dora mun wani nauyi ba, ba za ka bani wani mukami ba, kama sta'amalta fulanan wa fulanan, kamar yadda ka bayar da mukami ga wani ga wani, ni ma tura wata ma'aikata mana. Yana son a bashi aiki. Fa qala, sai annabi ce innakum satalqawna ba'di atharatan. Sai annabi ya kawar da kai, yake faɗa masa abin da ya roƙa na shugabanci. Ya annabi ya san ya cancanta ko bai cancanta ba, sai ya zo faɗa ba. A maimakon haka sai yake faɗa masa abin da zai amfane shi. Innakum satalqawna ba'di atharatan, lalle baya na fa za ku gamu da babakere bayan na bar duniyar nan, za ku gamu da waɗanda za su yi muku handama da babakere. Fasbiru, in haka ta faru ku yi haƙuri da juriya, hatta talqauni alal haudi. In ka jure ka ba Allah, kai dai baka zalunci kowa ba, na saman yayi ta yi, kai dai ka daure ka ba Allah, an hana ka fetur, an hana ka wutar lantarki, an hana ka ruwa, ka daure ka ba Allah, kai salloli guda biyar, kai salati ga annabi, kai istighfari, kai karatun Qur'ani da zikiri. Annabi ce satalqauni alal haudi, za ku gamu da ni, hatta fasbiru, ku yi haƙuri, hatta talqauni alal haudi, har sai kun gamu da ni a tafki na na alkausar. Wai haƙuri shine sakamakon ku. In dai an cuce ku kun jure, ku haƙƙin da ke kanku ba ku yi sakaci da shi ba, kun bayar na kun ƙyale wurin Allah, sakamakon ku shine a saka muku da tafkin alkausara. Dan Allah ku ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin saƙon da al'ummar musulmai take buƙata kenan a yau, sama da ruwan da za mu buƙata a yi, irin waɗannan hadisan. Shi yasa ba rayuwa mai kyau dole sai da hadisan manzon Allah. Ka rinka jin kamar da kai ake yanzu yanzu nan, saboda annabin tun da aka turo shi shine annabi har zuwa tashin kiyama. Period ɗinsa ba ta wucewa har kiyama ta tsaya, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa Usayd bi dhammi al-hamzati wa Hudayr bi ha'in muhmalatin madmumatin wa dadin mu'jamatin maftuha. Wato Usayd zaka yi wa alhamza damma kenan, Hudayr zaka yi wa ha'un mara ɗigo kai mata damma, sannan kuma daɗin kuma kai mata fataha, daɗin kuma mai ɗigo kenan, wallahu a'lam. Wa an Abi Ibrahim Abdullah bin Abi Awfa radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama في بعض أيامه التي لقي فيها العدو انتظر حتى إذا مالت الشمس قام فيهم فقال: يا أيها الناس لا تتمنوا لقاء العدو واسألوا الله العافية، فإذا لقيتموهم فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. ثم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Ibrahim, shine Abdullah ibn Abi Aufa. Abdullah ibn Abi Aufa, Allah shi kare da gare shi, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi ba'd ayyamihi allati laqiya fiha al-aduwa, cikin wani sashi na kwanakinsa waɗanda ya haɗu da abokanan adawa a ciki. Idan an ce al'adu, abokin adawa, ɗaya ne, 10 ne, miliyan ne, duk al'adu ya gaskato a kansa. Laqiya fiha al-aduwa, annabi ya gaba da abokanan adawa a wani sashi na kwanakinsa wata rana a wani yaki. Lokacin da ya zo bai fara yaki ba, in tazara, sai ya jira hatta iza malati shamsu, har sai lokacin da rana ta bar tsakiya, wato lokacin azhar yake. Wato wani ladabin jihadi kenan. Ina masu jihadi, ina yan gwagwarmaya, ga ɗaya daga cikin ladabban jihadi. Annabi ya fita daidai lokacin wajen 11 ko na makamancin haka, bai fara kai farmaki da ɗauki ba sai da ya bari an yi azhar, don ya dace da lokacin sallar farilla. A gabatar da sallah ta farilla, bayan ta a roƙi Ubangiji nasara, a yi tawassuli da sallah ɗin wajen neman nasara, Sannan kuma ai huɗu ba. Lokacin da ya jira rana ta kauce, hatta iza malati shamsu, rana ta kauce daga tsakiya, qama fihim, sai annabi ya tashi tsaye cikin sahabbai, faqala, ya ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, la tatamannaw liqa al aduwi, ku daina fatar gamuwa da abokanan adawa, ku daina cewa ina ma mu haɗu da su, a'a, kar ku yi fatan haka. Was'alullah al-afiya, ku roƙi Allah waraka, waraka daga dukkan dangin abin ki. Fa idza laqitumuhum, amma idan kun haɗu da su, sun fito kun fito, ba wai fata kuka yi ba, su suka takale ku, su suka zo muku, fasbiru, to ku yi haƙuri, ku jure, kar ku gudu. Rukunin cin nasara kenan, haƙuri. Dan in baka da haƙuri, da kaga an kashe dan uwanka sai ka gudu, baka da juriya, ko an soke ka sai ka gudu, ko an kawo farmaki sai ka gudu. Amma in kana da haƙuri sai ka jure. Ai in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. In suna jin zafi, in kuna jin zafi ne na sara ko na suka ko na harbi, su ma suna jin irin yadda kuke ji. Wa tarjuna min Allah ma la yarjun, kuna da fifiko akan su, shine kuna fatan aljanna, su ko ba sa sa rai game da ita. Amma radadin ɗaya ne, kun ɗara su kuma da fatan aljanna, su ko ba su da wannan fatan. Wa alamu, ku sani, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, annal jannata tahta zilal suyuf, aljanna tana ƙarƙashin inuwar takobi ne. Ma'ana sai wanda ya fita jihadi shine ake sa ran shiga aljanna. Ma'ana dai jihadi yana cikin abin da ke lamunce shiga aljanna kai tsaye, saboda a cikin jihadi akwai shahada. Shahidai kuwa Allah ya ce rayayyu ne, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Su suna nan a raye ana arzuta su, rayukansu da aka zare daga jikinsu za a sa cikin cikin ko kundin wani tsuntsaye kwarra da suke kaiwa su komo cikin aljanna. An kai ruhinsu aljanna kafin gangan jikinsu ya karasa. Suna can suna moruwa da kayan ɗanɗanon gidan aljanna. Ba wanda zai mutu ya yi fatan a sake dawo da shi duniya don ya sake mutuwa a dawo da shi ya mutu irin wanda ya shahada, kamar yadda annabi ya bayyana cikin hadisi. Sun maƙalar nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan sai annabi ya faɗa tsira da abinci su tabbata gare shi, ya ce: Allahumma munzil kitab, ya Allah, ya mai saukar da littafi. Munzila akwai ya'un nida'i, domin munzila mudaf ne, alkitabi mudafun ilayhi, munada mudaf, kuma dama zai zama mansub ne. Kenan ya munzil kitab, ya Allah mai saukar da littafi, wa mujriyas sahab, ya wanda yake gudanar da girgije, wa hazimal Ahzab, ya mai rinjayar tawagar kafirai, ihzimhum, ka rinjaye su, wansurna alaihim, taimake mu akan su. Abinda annabi kenan. Sannan sai aka, ai ba sai an faɗa maka me ya faru ba daga baya. Hadisin yana da ya tsaya ba kai ka san bayan bai ta faru. Lalle an shiga gumurzu da ki ba da. To wannan shine ƙarshen wannan babu, muttafaqun alaihi, wa billahi tawfiq. Abinda muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya kamata. Assalamu alaikum.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله